Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa, ƙungiyar Izala ta sa jami'an tsaro sun kama wannan matashin mawaƙin nan da ake kiransa da suna 442. Ta sa an kama shi ne sakamakon kayan agajin ƙungiyar Izala da shi 442 ɗin ya sa ya fito yake goyawa masu zanga-zanga baya, inda yake ƙara musu ƙwarin gwiwa sosai da cewa a ci gaba da yin zanga-zanga da sauran maganganu da shi 442 ya yi, wanda insha Allahu za mu kawo muku maganganun da 442 ɗin ya yi, wanda shi ne sanadiyar dalilin da ya sa aka kama shi, da kuma lokacin da aka kama shi da hirar da ake da shi bayan an kama shi, da irin haƙuri da yake bayarwa da sauransu. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yayin yau da ke Juma'a, yayin da ake zanga-zanga, ina kira ga 'yan agaji da su a mai da hankali wajen coordinating mutane 'yan zanga-zanga a wajen sallan Juma'a. Don haka mai spreading peace ne and unity a tsakaninmu, musamman a lokacin da aka zo yin addini. Sannan kuma ina kira ga malamai da su a ya'ani yin addu'a sosai yau Juma'a akan ƙasa, yayin halin da ƙasa take ciki. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan bala'u, ya kawo mana sauƙi a ƙasa da kuma talakawa kowa. Allah ya samu walwala. Masha Allah, barka da Juma'a.
Abdulkarim a ɗan Zaria.
Kai mutumin wani anguwa ne?
Ni mutumin Hanwa ne.
To yanzu ana tuhuman ka akan wannan laifi.
Eh, a riga ne na ɗauka uniform na 'yan agaji.
Agajin wanne?
Na 'yan JIBWIS.
Izala.
Izala. Sai na ɗauka, sai na yi bidiyo da shi. Na yi bidiyo da shi nake jawo kan matasa akan lokacin zanga-zanga a haɗa kai a kawo peace and unity. So kuma ban yi rajista da ƙungiya ba, sai ya zama na cewa na taka dokan ƙungiya. Sai aka zo aka kawo attention ɗina abin da na yi ba daidai ba ne. Sai nake kira ga hukuma da ƙungiya ta ƙasa ta JIBWIS.
Ka ce ka ɗauki rigan agaji ka sa aro kai koko dai ka ɗauka ne ba tare da sanin su ba?
Eh, na je gidan abokina ne. Da na je gidan abokina, maƙocin shi shine ɗan agaji, sai ya zo guga a gidan. Da ya zo guga a gidan, da ya goge ya ije, ko kafin ya je wanka ya dawo, ni na ɗauka na yi bidiyon da zan yi na ije mashi, bai ma san na yi ba. Kawai dawowa ya ɗauke kayan shi ya tafi.
To me ya jawo hankalinka ka yi amfani da uniform ɗin agaji domin
Wato baka taɓa yin
Eh to, Gaskiya na ga cewa ina da mabiya ne, duba da yanayin yadda halin ƙasa ke ciki.
aika saƙonka?
Ina zaune a falon na ga rigan, sai na ce bari in sa in isar da wani saƙo zuwa ga mabiyana cewa su haɗa kai a lokacin da ake wannan zanga-zanga, a kawo peace and unity da 'yan agaji.
To ai kiran da kai ya nuna kaman ba a yanda muka ji bayanan ka ya nuna kaman ba mabiyan ka kira ba, ka kira ga 'yan agaji ne cewa su fito su bada, kamar 'yan agaji ne da kake ba su comment. Ya ka kalla abin?
A'a, ina nufin a haɗa kai wa juna, saboda ai na sa uniform ɗinsu. A lokacin da na sa uniform ɗinsu, sai nake kira ga su da cewa a lokacin zanga-zangan nan ranar Juma'a kenan, a haɗa kai wajen coordinating sallan Juma'a da 'yan zanga-zanga, saboda in ana zanga-zanga yanzu jama'a duk za su tafi gurin sallan Juma'a. Shine nake jawo hankali gare su da kuma malamai da su taya ƙasa addu'a.
Magoya bayan ka sun san cewa kana agaji?
Magoya bayana ba su san cewa ina agaji ba, kawai sun ga bidiyo ne.
Ka taɓa yin aikin agajin a baya?
A baya gaskiya ban taɓa yin aikin agaji ba.
To ya magoya bayan ka za su ɗauka?
Amma ina sha'awan aikin agaji saboda aiki ne na Allah, na musulunci, na lada. Ba aiki ba ne da ake biya, aiki ne na addini. So ni kuma I want to pay contribution ina da na ga zan iya kenan ga addinina a lokacin da ƙasa take cikin wannan hali.
Ka ce kana da mabiya, kana jagorantar wata ƙungiya ne na gwagwarmaya ko wani irin ƙungiya kake jagoranta da yasa kake da waɗannan mabiya?
Eh to, ni ina ɗan social media ne, ni mawaƙi ne. Ina waƙa, so don haka ina da fan base sosai a arewacin Najeriya, especially a gidana Zaria. So ni shi amfanin da na yi amfani da opportunity ɗin nake da in isar da saƙo na.
To yanzu wani kira kake da shi ga ita wannan ƙungiya ta JIBWIS?
Ina kira ga ƙungiya da ta yi haƙuri da abin da na yi, na ɗauki rigansu na yi bidiyo, sannan kuma ina so su bani dama zan yi rajista da su saboda ina sha'awan aikin.
To yanzu ya me matsayin abin da ka riga ka aika da saƙon nan ya tafi? Ya za ka yi ka ce ka janye shi?
Eh, already na riga na yi bidiyo, na yi posting a inda na posta wancan. Na yi bidiyo, na ba ma ƙungiya, na ba ma shugaba haƙuri da cewa na taka doka, ban yi rajista da su ba, kuma na sa musu uniform, kuma na yi abin da na yi. Don haka yanzu ina nema ƙungiya da kuma shugaba director na ƙasa gabaki ɗaya da su yi afuwa, sannan kuma in sha Allahu ni zan yi rajista da kamfani da ƙungiya a matsayin ɗan agaji, ni ma in ba ma addini na gudunmawa.
To Allah ya kyauta.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren mawaƙi kenan wanda aka fi sani da suna 442, a yayin da ƙungiyar Izala ta sa aka kama shi sakamakon goyon bayan 'yan zanga-zanga da ya dinga yi a lokacin da ya sa rigar ƙungiyar agajin Izala. Ita dai ƙungiyar Izala dai a taƙaice dai ba ta goyon bayan wannan zanga-zanga da ake yi, sakamakon dukkanin shugabannin ƙungiyar Izala, ƙungiyar Izala 1 ɗin da Izala 2 ɗin, dukkaninsu sun fito, shugabannin nasu sun fito sun nuna ba sa goyon bayan a yi wannan zanga-zanga, wannan zanga-zanga hasali ma haramun ne da sauransu. Da kowa ya ji ya ce shugaban ƙungiyar Izala 1 Sheikh Yahaya Jingir ya fito ya bayyana cewa kada iyaye su bari 'ya'yansu su fito zanga-zanga, wannan zanga-zanga ba alheri ba ce, ba kyau. Inda shi ma Sheikh Abdullahi Bala Lau ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai kada a yi wannan zanga-zanga, zanga-zanga babu ita a addinin Musulunci, kuma zanga-zanga ba za ta haifar da komai ba. A taƙaice dai wannan ne nuna ya sa ƙungiyar Izala ba ta goyon bayan zanga-zangan nan gaba ɗaya, wanda wannan shine dalilin da ya sa aka kama 442, sakamakon shugabannin ƙungiyar Izala ba sa goyon bayan zanga-zangan nan, duk da cewa wasu daga cikin malaman Izalan da kuma almajirai ko in ce mabiya ƙungiyar Izalan sun bijire wannan umarni sakamakon bayanin da suke cewa wa'annan malaman nasu gaba ɗaya kamar ba su san abu halin da talakawa suke ciki ba. To wannan shine abubuwan da yake faruwa a halin yanzu, wannan shine makasudin dalilin da yasa aka kama 442, kuma gashi nan ya fito yake ba da haƙuri da sauransu. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.